Mayaudariya, macuciya, azzaluma, maciya amana.
Kada ka ƙara kirana da wa'annan ƙazaman sunaye. Alhaji, ka waɗanka magana.
Ai kin cancanta da wannan kalaman da yake gaya miki, ko ma in ce kin fi haka. Ai kin wuce haka tun yaushe.
Me zaki nace?
Lafiya, me ke faruwa ne?
Idan baki.
Ka fi kowa sanin me yake faruwa. Kai da ita kun sani. Kun san me yake faruwa.
Alhaji, lafiya? Ai ka bani mamaki. Duba gani. Ka ci amana ta, Imam. Na riƙe ka da gaskiya, amma ka ci amana ta.
Tabbas ni ne. Amma wallahi babu abin da ya shiga tsakanina da ita, Alhaji. Na je nema mata mutuncinta ne. Har haka ta faru.
To wannan ba kai ɗin ba ne? To bari in gaya maka. Banda ina gudun mutunci na izube, da na sa 'yan sanda sun kama ka in ka ƙara zuwa ƙofar gidan nan, balantana ka shigo nan. Saboda haka bari in gaya maka. Contract ɗin da ke tsakanina da kai ma na soke shi, an fasa.
Alhaji, kai haƙuri. Sara, ki musu bayani mana.
Imam, ba za su taɓa fahimtar mu ba. Ba za su taɓa fahimtar mu.
Ka fice wani daga gida, kan ƙara ganin ka a ƙofar gidan nan.
Don Allah Alhaji, kai haƙuri.
Yusuf, fita da shi. Fita na ce!
Daman na gaya maka. Wannan ranar nake jira. Kuma gashi ta zo. Saboda haka ka ɗauki motar ka ka fita ka bar mana gida. Kuma kar ka sake mu ƙara ganin ka a cikin gidan nan. Kamar yadda Alhaji ya gaya maka. Ka gane ko?
Ranka ya daɗe, don Allah ka yi haƙuri.
Rufe baki! Sai kin isa ina aiwatar da abu kice zaki taka mulki?
Gargada hanyar ƙasa doguwa sai an jira. Dan tana da kwazan zaba ko ba za a je nesa ba. Gargada, gargada.
Lafiya lau. Ya za a yi muna ta wani abu. Kin san ainihin ban ganki ba na jin daɗi ne. Ba na jin daɗi, bacci ma da kyan nake yi. Rufe idanki masoyiya, yau na zo miki da alƙawarin nan. Rufe idanki, rufe idanki. Rufe idanki, ‘yan mata, yau na zo miki da alƙawarin nan. Buɗe, buɗe, buɗe nuna miki. Kin ga? Zo wannan ne.
Ya haƙuri mai lokaci, cikin so ne, ka yi haƙuri.
Ba komai, ba komai, ba komai, ba komai, ba komai, ba komai.
Barkanin ka tara.
Ka kiyaye mai nema.
Barkanin ka tara.
Ka kiyaye mai nema.
Ake ciki ne.
Normal wallahi.
Ya al'amura?
Ladidi. Abu alaika salam.
Launi.
Lafiya kalau wallahi.
Ya gajiya?
Alhamdulillah. Kwana biyu.
Wallahi lafiya kalau.
To ya kai ko a waya baki nema na?
Ban da waya ne.
Baki da waya?
Wallahi ban da waya.
Kina da ni a gari kice baki da waya?
A to ai baka siya min ba. Da daddare yan mata su doka suna hau ranar gizo, ni kuma ba ni da waya.
Baki da waya?
Yi wallahi.
Ko karama baki da ita?
Ban da ita.
Amma yanzu wajen kiran je na kai su fara ta zaune. Ko wannan wacce yake so?
Na fi son wannan.
Kin fi son ta ta miki?
Eh, ta yi min.
Alhamdulillah.
Assalamu alaikum jama'a, sunana KB International kamar yadda kuka sani. Ina gabatar muku da wata sabuwar tashar mu mai suna Arewa Comedian of Lagos. Ku kasance da wannan tashar domin kallon shirye-shiryenmu mai albarka. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum jama'a, sunana Abdul M Sharif. Ina gayyatar ku da ku ci gaba da kallon shirye-shiryenmu a tashar mu na YouTube mai suna Arewa Comedian of Lagos. Na gode, naku Abdul M Sharif.
Sunana Ahmad M Sadiq, mawaƙi daga Kano. Ina gayyatar dukkanin masoyana da mu garzaya zuwa channel mai suna Arewa Comedian of Lagos da yake kan YouTube.
Mu yi subscribing, sannan kuma mu dinga bibiyar ayyuka masu ƙayatarwa na mutanenmu da suke zaune a Lagos, mu ga irin fasaha da basira da Allah ya ba su. Na gode. Ni ne naku Ahmad M. Sadiq.
Salamu alaikum. Ai gurin ka zan je yanzu yanzu nan.
Ina za mu?
Ah, tab, ai yanzu yanzu nan abin alheri ne ya ishe ni.
Allah sa mai alheri.
Zan je ne yanzu in samu ciyaman Jamilu akan maganar sabon ɗan takarar nan, Honorable Nasir Lawan Doka.
Na fahimce
‘Yan tsamiya, saboda ayyukan da yake yi wa jama'a na alkhairi. Eh, saboda ka san wannan mutum shi ɗan halak ne. Tun bai kai ga ayyukan ba ma kana ga irin abubuwan da yake wa jama'a, balle kuma ina ga ya hau.
Ai wannan Wannan dan uwana ne kuma dan alkhairi ne.
Kai dan Allah.
Ayyukan da yake ba kaɗan ba. Dan da idan za mu hau mashin sai mun sauka a ƙorama.
Gaskiya ne. Eh. Eh.
Ka ga yanzu yayi gada. Asibiti dan ɗanka yan ka rugo direct zaka je ka kai shi.
Kai, gaskiya Allah mai albarka.
A cikin azumi ma shi yake ba mu suga muna yin shayi na yan na'u.
Gaskiya ne, bari in je ni sai an jima.
Saboda wannan in ya samu, wallahi tallahi ina gaya ma kai.
Allah ya honorable albarka, shugaba mai adalci.
Salamu alaikum. Malam Ladi.
Malam Jamilu.
Ina za ka haka?
Abun lafiya?
Lafiya kalau.
Wallahi dama gurin ka zan je ni.
Yawwa, to me ke tafe da kai?
Ka san me yake tafe da ni?
A'a.
Ina son in zo mu zauna da kai ne saboda mai magana akan ɗan albarkan nan.
Wa kenan? Sabon ɗan takarar sakatare.
Sabon ɗan takarar sakatare na PDP Party.
Party fa?
Kwarai kuwa.
Na Remawa Iyatawa Ward.
Kwarai kuwa.
Nasiru Lawan Doka.
Nasiru Lawan Doka.
To ai wannan mutumin arziki ne.
Kai dan Annabi.
Saboda tun kafin ya kai ga wannan matsayin, idan ka ji ayyukan alkhairin da ya yi, kaga samar da ruwan sha, gina makarantar boko, sannan kula da islamiyya, ba da magani da kuma gina asibitoci da ya yi, huɗu, sannan daga tafariyar gada da ya gina wa mutanen gari domin shiga birni da karkara, mutanen garin ba sai sun zo sun sauka da abin hawa ba, a sai dai ka bi ka wuce ka shiga gidanka cikin salama.
Ai gaskiya Honorable Nasiru Lawan Doka gaskiya ɗan amana ne.
Ai sai ma ya kai ga wannan matsayin idan ya zama sakataren PDP party na Remawa Iyatawa Ward nan garin Yar Tsamiya, to al'ummar garin kakasu ta yanke saka domin wahala ta kare. Ana ƙarƙashin chairman party Alhaji Abu Ashuma.
Alhaji Abu Ashuma.
Waɗanda suka ba da gudunmawa cikin wannan tafiya akwai Alhaji Mansur, sannan akwai Alhaji Abdullahi mai buhun zinare, bango majinginar bayi, bango suka duk wanda ya jingina dole ya lasa. Sannan akwai Shu'aibu Isyaku, akwai sarkin yaƙi Mu'azu Shaba, ka san ko yaƙi za a yaƙi sai da kwamanda.
Ma'azu?
To wa'annan su ne tim ɗin da suka haɗu don ceton al'umman wannan gari na 'Yar Tsamiya wajen kawo ci gaba, samar da ruwan sha, raya birni da karkara da kuma yi wa al'umma aikin da zai inganta rayuwarsu. Shi wannan
Kai gaskiya Allah ya wa Honorable Nasiru.
Ai Honorable Nasiru Lawan Doka.
Lawan Doka.
Idan ya zama sakataren party na garin 'Yar Tsamiya, to wannan jama'a kakasu ta yanke saka. Sannan kuma sun huta.
Gaskiya ne, saboda wannan mutum ɗan albarka ne. Kwanakin baya ma ka san buhun shinkafa nawa ya bayar aka kai gidanmu?
A kowane irin jagoranci irin waɗannan tsayayyun mutanen 'yan dattawa su ake nema.
Su ake nema.
Ka je ka samu wuri ka zauna, in an jima zan kawo maka wani abu na daga alkhairin da ya yi.
Allah.
Soyayya ba ta duba mutanen gida.
Salamu alaikum. Sai ake ciki ne. Baban na nan? Ka fito mana, kin san shiga ɗaki yanzu zafi. A'a, ada kujera. Ki ce baba yayi, baba ina ya je?
Ya je gari.
Kai, ita ma ba ta zauna kujera, baban na nan?
A'a, baya nan, ya je gari.
A haba. To ai ba za mu zauna kujera ba, magana ce ta tattaunawa. Magana ce ta ɓangaren soyayya. Sai na zo da ita saboda na ga yanzu baba baya nan, idan na zo na iya cewa in kawo kayan azumi ko mene ne mene ne, saboda yanzu kin san lokacin azumi ne. Duk wanda ka je ka samu in dai dattijo ne zai ce yana neman taimako, gashi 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 gashi. Amma yanzu me kike gani? Tsakana da soyayya, so na gaskiya nake miki.
To.
Kinga cikin duniyar mu dai ra'ayin mu da ke mu haɗa shi. Kana mu
Ban ganki ba, ina gaya maki aiki ma ba zan iya yi ba gaba ɗaya, ba na ji.
Gaskiya?
Nan da zuwa.
Yawwa, sande.
Ina wuni?
A saurara, ba magana ina wuni ba ce. Kai ne saurayin yattawa dama?
Ni ne ba.
Na'am, to alhamdulillah, na ji daɗi lokacin da ka zo daidai azumi yana kamawa. Kana ji na? Za ka kawo Ramadan kare, ai Ramadan basket. Za ka kawo buhun shinkafa shida, za ka kawo galan mai shida, za ka kawo duk da abin da ka san magidanci yana tanaza ya yi domin har a gama azumi bai samu matsala ba. To za ka tanazo ka kawo min shi cikin gidan nan.
Akan 'yar taka?
Kwarai ma kuwa.
Baba, dai akan 'yar taka?
Kwarai ma kuwa.
To wallahi na ban ma eh. Wannan lissafin akan 'yar ne.
Na'am.
Na ban ma eh, kai ka je ka haɗo kayan, in ya so sai ka sa a gidanka. Allah ba mu alheri.
Yaran zamani kenan.
Soyayya ba ta duba mutanen gida.
Salamu alaikum. Sai ake ciki ne? Baban na nan? Ka fito mana, kin san shiga ɗaki yanzu zafi. A'a, ada kujera. Ki ce baba yayi, baba ina ya je?
Ya je
Kai, ita ma ba ta zauna kujera, baban na nan?
A'a, baya nan, ya je gari.
A haba. To ai ba za mu zauna kujera ba, magana ce ta tattaunawa. Magana ce ta ɓangaren soyayya. Sai na zo da ita saboda na ga yanzu baba baya nan, idan na zo na iya cewa in kawo kayan azumi ko mene ne mene ne, saboda yanzu kin san lokacin azumi ne. Duk wanda ka je ka samu, in dai dattijo ne, zai ce yana neman taimako, gashi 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 gashi. Amma yanzu me kike gani? Tsakana da soyayya, so na gaskiya nake miki.
To.
Kinga cikin duniyar mu dai ra'ayin mu da ke mu haɗa shi. Kana mu
Ban ganki ba, ina gaya maki aiki ma ba zan iya yi ba gaba ɗaya, ba na ji.
Gaskiya? Ah. Baba ya dawo.
Nan da zuwa.
Yawwa, sande.
Ina wuni?
A saurara, ba magana ina wuni ba ce. Kai ne saurayin yattawa dama? Na'am, to alhamdulillah, na ji daɗi lokacin da ka zo daidai azumi yana kamawa. Kana ji na? Za ka kawo Ramadan kare, ai Ramadan basket. Za ka kawo buhun shinkafa shida, za ka kawo galan mai shida, za ka kawo duk da abin da ka san magidanci yana tanaza ya yi domin har a gama azumi bai samu matsala ba. To za ka tanazo ka kawo min shi cikin gidan nan.
Akan 'yar taka?
Kwarai ma kuwa.
Baba, dai akan 'yar taka?
Kwarai ma kuwa.
To wallahi na ban ma eh. Wannan lissafin akan 'yar ne.
Na'am.
Na ban ma eh, kai ka je ka haɗo kayan, in ya so sai ka sa a gidanka. Allah ba mu alheri.
Yaran zamani kenan.